بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu biyar da mu a cikin wannan tasha tamu ta auratayya, inda za mu dinga kawo muku bayanai da suka shafi auratayya da zamantakewa ta iyali da kuma hanyoyin da ake bi domin a taƙaita, don matsala ba za ta ƙare ba in dai ana da rai. To a taƙaita matsala, kuma in ta taso a san yadda za a warware ta, la darara wa la dirara, la tazlimuna wa la tuzlamun. To za mu tattauna yau akan wasu dalilai guda 12 waɗanda suke nuna mana fa'idodin aure. Shine darasi na biyu. A darasi na farko mun kawo ayoyi da hadisai da maganganun magabata har guda 10 da suke kwaɗaitar da mu zuwa ga aure. Yanzu kuma za mu kawo dalilai wato da wasu fa'idodi da mutum zai samu a cikin aure har guda 12. Na farko, shi aure imtithalul amrillahi ta'ala. Idan mutum ya aure, fa'ida da zai samu ta farko shine ya bi Allah. Kaga ko wanda ya bi Allah, duk abin da ke cikin aure lada ne, saboda bin Allah ne. In mutum ya aure, ba yadda za ka kai aure a ce ka saba Allah. In kai aure ka bi Allah. Saboda haka abu da za ka sa na farko a ranka lokacin da kake shirye-shirye na yin aure, ka sa niyya a ranka cewa auren nan da za ka yi, Allah za ka bi da yin auren. To duk abin da zai faru a cikin auren na rashi da samu da baƙin ciki da farin ciki, duka sai Allah ya baka lada saboda kyakkyawan niyyan nan ta cewa biyayya za ka yi ga Allah. Dalili na biyu na fa'idodin aure shine ittiba'u sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallama wa liqtida'u bi hadiyil mursalina. Cewa abinda za ka sa a ranka, ya kai mai shirin yin aure, ya kai wanda kake aure kake jin ba daɗi abubuwan dama fa aure ba daɗi gaba ɗaya ba ne. Akwai ranar zuma, akwai ranar maɗaci, akwai ranar guna, akwai ranar shayi, akwai ranar aure. Yana da damunarsa, yana da raninsa, yana da bazara, yana da sanyi, yana da zafi, yana da iska, yana da ƙura. Duk a cikin aure akwai waɗannan abubuwan. Da haka duk wanda zai aure ya shirya, akwai ƙura aure, akwai ruwan aure, akwai tsawa aure, akwai damuna aure, akwai bazara aure, akwai ranin aure, akwai farin cikin aure, akwai baƙin cikin aure, akwai sanyin aure, akwai zafin aure. Duk a cikin aure akwai waɗannan rayuwar. Akwai samu a cikin aure, akwai rashi, akwai jarabawa. So da haka in za ka shiga aure, ka shiga da ƙafar dama, kuma ka san ina ka shigo, tunda za ka yi koyi ne da Annabi alaihi salatu wassalamu da annabawa. Shine fa'ida ta biyu da za ka samu a cikin aure. Fa'ida ta uku, kasaru shahawa wa gaddul basar. Aure yana karya sha'awa, yana kuma rintsa ido. Ba abin da ke halaka mutum irin ya ɗauki idonsa, kai ne bin fina-finan batsa, kai ne kallon littattafan batsa, kallon matan mutane akan hanya da kalle-kalle, har zuciyarka ta ɗauki hoton batsa ta sa maka a ranka, ta yadda in baka kalli batsan nan ko kayi batsan nan baka jin daɗi. Saboda haka aure zai toshe maka wannan kafar, wanda kuma kafa ce da Allah ya ce wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Ka faɗa ga muminai su rintsa idansu su kuma kiyaye farjojinsu. Wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtaga wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Kaga ashe kenan idan mutum ya yi aure, to ya aikata wannan aya da Allah iya bi muminai har a gurare biyu a cikin Alkur'ani, da cewa su ne waɗanda suke kiyaye gabansu. In ka gansu da mace, to matarsu ce ko kuyangarsu ce. Kuma wanda duk ya nemi matarsa ko kuyangarsa, a wajen Allah ba shi da laifi. Amma wanda ya ƙetare iyaka ya bar wannan abin da Allah ya shimfiɗa, to wannan shine wanda yake ɗan ta'adda mai ƙetare iyaka. Abu na huɗu da mutum zai samu shine tasinul farji wa ifafun nisa. Mutum zai samu kariya daga wato ainihin faɗawa cikin alfasha, sannan kuma zai tsare matarsa, ita ma matar da ya aura, ga barin faɗawa alfasha, wanda shine fa'ida ta huɗu. Fa'ida ta biyar, adamu zuyu ilfahisha fil musulmi. Idan aka yi aure, to an toshe kafar samun yaɗuwar Alfasha da 'ya'yan shegu da yaɗuwan cututtuka waɗanda suke yaɗuwa ta hanyar aure. To duk waɗannan auratayyar da bata dace ba ko saduwar da bata dace ba, cututtuka su yaɗu, 'ya'yan shegu su yawa. To idan ana yin aure an toshe wannan kafar, an kuma toshe wannan ƙofar, wanda shine fa'ida ta biyar. Fa'ida ta shida, takasirun nasl, za a yawaita mutane, ba wai yawaita yuyuyu ba. Mutane ba su fahimci wannan hadisin ba. Wannan hadisin da ya ce ku yi aure ku hayayyafa, zan yawaici annabawa da yawan ku ranar alkiyama, ba fa yana nufin mu tara 'yan ƙwaya, 'yan daba, jahilai, marasa aikin yi, masu fashe, masu sata, masu kidnapping, ba irinsu ba. Ana nufin ka haifi ɗa, kai masa tarbiyya akan addini, kai masa tarbiyya akan ilimi, ka koya masa sana'a, ka sa masa suna mai kyau, yadda kai kanka za ka yi alfahari da shi, kuma Annabi alaihi salatu wassalamu zai alfahari da shi. Da haihuwar yuyuyu ƙara ka samu guda ɗaya ƙwaƙwara. Saboda haka wannan hadisin ba yana nufin kai ta haihuwa ba kan gado, ba tarbiyya, ba kulawa ba, wanda in mun zo manufar haihuwa za mu yi bayani akan waɗanda yadda ake haihuwa da kuma yadda ake kula da abin da aka haifa, da kuma cewa in ma ba za ka kula da abin da ka haifa ba, ya kamata ka ɗau mataki da wuri. Sannan abu na bakwai, na takwas, hubbu, wato shine tahsilul ajr min aljima'i fil halal. A cikin fa'idar da ake samu ta aure akwai samun lada mai yawa ta hanyar mu'amala da matarka ta halal. Ba wanda zai ganka i zarge ka, da izinin babanta, da izininka, da izinin al'umma. Duk wanda ya ganku zai ce matarsa ce. Ba ka tsoro, ba ta tsoro, ba ka da firgici, ba ta da firgici, ba ka da fargaba, ba ta da fargaba, saboda abin da kuka zauna kuke yi abu ne da kowa ya amince cewa bai saba Allah ba. Abu na takwas, hubbu ma ahabbahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka so aure, kai aure, to ka so kuma kayi kuma ka ɗabbaka abin da Annabi alaihi salatu wasalam yake so. Ya ce hubbu ilayya min duniyakum tibu wan nisa, an ƙawata min a duniyar ku san ƙanshin turare da kuma san matana. Annabi alaihi salatu wasalam yana son matansa kuma yana son ya ji ƙanshin turare. To in kana son matarka kai aure, aka yi auren soyayya, auren ƙauna, auren fahimtar juna, aure akan ilimi, to za a samu wannan. Sannan abu na tara, ijadul walad allazi yantafi'u bihi ba'dal maut bi du'aihi. Idan kai aure za ka samu ɗa, wannan ɗan kuma za ka amfana da shi a duniya, za ka amfana da shi a lahira. In ya girma ya zama nagari zai maka addu'a, in ya mutu ɗan ƙanƙani zai amfane ka, wanda shine fa'ida ta 10, shine waɗanda suka haihu ‘ya'yansu suka rasu suna ƙanana, to ‘ya'yan ranar alƙiyama Allah zai ce ku tafi aljanna. Sai su ce Allah muna jiran iyayenmu maza da mata. Sai ce kai ku tafi aljanna, masu ce Allah muna jiran iyayen maza da mata. Sai Allah ya ce to ku haɗa da iyayen naku da ku duk ku tafi aljanna. Kaga wannan babban fa'ida ce. Akwai wani da mutum da bai yi aure ba, ya zo kwanta bacci sai ga alkiyama ta tashi, kowa yana jin kishirwa, sai ya ga yara sun zo da kofi suna ba da ruwa, sai ya ce shi ba a bashi ba. Yaran suka ce ai baka da ɗa nan. Yana farkawa ya ce jama'a don Allah, don Allah ai maza ai gaggawa a aurar da ni kada na mutu da wannan. Samun zuriya wacce za ta tallafa wa addinin musulunci yana cikin fa'idodin aure da mutum zai samu. Sannan na 12, samun sakano, nutsuwa da kwanciyar hankali da kuma samun makoma a rayuwa mai kyau. Idan mutum ya aure ya samu mace mai ƙaunarsa, mai sansa, suna da ilimi, suna da basira, sun san daɗin aure, sun san wahala aure, sun san matsalolin aure, sun san yadda ake zama in an ɓata, sun san yadda ake shiryawa kafin a ɓata, sun san abin da ake yi. Ta fahimci aikinta, ya fahimci aikinsa, yana tallafa mata a nata aikin, tana tallafa masa a nasa aikin, ya san ita ɓarinsa ne, ita ma ɓarinsa ne, shashinta ne, shashin juna ne. To wannan zai sa kowa ya dinga mutunta kowa, kuma sai a yi zama na gaskiya, ba zama kawai na kalmomin baki ba, wanda za a ce ya wance, ya wance, ya wance, sai kuma an zo zama a gaba haka ba ne. To aure idan an gina shi akan littafin Allah, akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akan ilimi, akan basira, akan fahimta, akan ƙauna, akan tausayi, akan mutunci, akan biyayya, akan girmamawa, kai za ka ji daɗin auren da danginka, ita za ta ji daɗin auren da danginta, kuma abin da za ku haifa zai amfane ku, ya amfani ƙasa, ya amfani al'umma, ya amfani addini, shi ma ya amfani kansa. Amma idan ba a samu wannan ilimin ba, to za a zo a yi aure, kai baka jin daɗin auren, Ita ba ta jin daɗin auren, abin da kuka haifa kuma ku kasa tarbiyyarsa, ku zo ku ƙarawa al'umma matsala a cikin matsalar da ake ciki. Ya Allah, muna roƙonka ka sa soyayya da ƙauna da rahama da fahimtar juna tsakanin ma'aurata. Masu matsala, Allah ka gyara musu matsalar. Wanda ba su da matsala, Allah ka kare ka su faɗa matsalar. Wanda suka yi, ka sa musu albarka a ciki. Wanda ba su yi ba, Allah ka sa su samu ta ƙwarai. Wassalamu alaikum.
وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا.